Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 116, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda tattaunawa ta ci gaba da faruwa tsakanin Yarima Abale da kuma Nura Bayajidda. Jin amsar da Nura Bayajidda ya bashi, sai ya ɗan yi shiru kafin da ya gyaɗa kai cikin amincewa. Shi ma a bayaninsa abin da ya nuna masa kenan, babu wani abu na musamman a dangane da wannan ƙabila. Saboda haka dai da mamaki yanayin yadda ɗan uwansa ya taso shi kai tsaye. Kusan dukkanin mabiyan da suke ƙarƙashin ɗan uwansa babu wani wanda ya kai shi. To amma ya taso shi domin ya masa wannan aikin kai tsaye. Tabbas hakan yana nuna akwai wani abu a ƙasa. To amma kuma menene wannan abin, mutum kamar Nura Bayajidda ba lallai ya sani ba. Bayan ɗan lokaci yana tunani, sai kawai wani abu ya faɗo masa. Ya ƙara ɗaga kai ya kalli Nura Bayajidda girarsa a haɗe. Shin da gaske ka ga kama a kan fuskata da babban sarki Aldama? Muna kama da shi? Nura Bayajidda kawai buɗe baki ya kuma zare ido, ko kaɗan bai yi tsammanin wannan tambaya ba. A zahiri ya yi tunanin wata tambaya ce za ta zo mai tsauri, domin har zuciyarsa ta fara bugawa. Bayan ɗan lokaci ya dawo cikin hayyacinsa, ranka ya daɗe, ai duk ma wanda ya ce ba kwa kama to makaho ne. Kamar ku ɗaya ranka ya daɗe, bari ka ga nan da 'yan shekaru kaɗan mutane ma za su iya fara kasa bambance ku da a ce har yanzu yana da rai. Ranka ya daɗe, kamar ma ai ta ɓaci. Haka ne? Ni ma dai haka nake tunani, in ji Yarima Abalu. Bayan ɗan lokaci yana sosa gefen goshinsa sai ya kaɗa hannu. Shikenan, yanzu abin da nake so na ji, yaya aka yi a ƙarancin shekarunka ka kai matakin asalin deba? Kuma ta yaya jikinka yake da tauri da ƙarfi irin haka, sama da na duk wani ƙaramin ma'aboci izza da na sani? Ko da jin wannan tambaya, sai Nura Bayajidda ya ji zuciyarsa ta ci gaba da bugawa. Ya yi tunanin zai iya ɗauke hankalin Yariman daga wannan tambaya. Amma ga dukkan alamu ko ma ina aka kewaya aka kewayo sai ya amsa wannan tambaya. To amma kuma wannan wani sirri ne wanda mahaifiyarsa ta jaddada masa cewa kada ya yarda ya bayyana wannan sirri ko da kuwa ga matarsa ko wani makusancinsa har ya zuwa ƙarshen rayuwarsa. Ko a lokacin da za ta mutu sai da ta ƙara jaddada masa wannan batu, saboda haka dai babu yadda zai yi ya bayyana wannan sirri. To amma kuma yin ƙarya shi ma ba hanya ba ce ba mai ɓullewa. Yana da tabbacin cewa zarar ya yi ƙarya Yarima Abale zai gane, kuma hakan ba zai haifar masa da ɗa mai ido ba. Yadda ya samu suka ɗan fara samun jituwa, kamata ya yi su ci gaba a haka. Ranka ya daɗe, a zahiri ba ni da tabbacin nima abin da yake faruwa. To amma dai abu guda ɗaya da na sani shi ne bayan da muka zo wannan sashi na duniya, mahaifiyata ta fara yi wa wani babban mai kuɗi aiki ɗan kasuwa. Daga baya da ya gano cewa mahaifiyata tana da izza sosai, ya ƙara darajarta ta zama ita ce take kula da dukkanin ma'aikatansa. Kuma ko tafiya za a yi, ita yake naɗawa ya zamanto cewa tana kula da dukkanin kekunan dokinsa da dukiyarsa, musamman saboda ɓarayin kan hanya. Wannan ya sa mahaifiyata ta samu damammaki sosai. A sau da dama akwai kaya da muke siyowa, wani lokacin hatimi, wani lokacin maganinnika. Wata rana akwai wani hatimi da muka siya daga hannun wani ɗan kasuwa. Kusan duk kayan da muka siya, ranka ya daɗe, muna fara kawo su ne mu samu manyan ma'abota izza su wawware mana su a musu kuɗi. Saboda shi wannan ɗan kasuwa, ranka ya daɗe, ya kasance ne yana siyan kaya wanda aka yi amfani da su ba sababbi ba. Idan ya siyo wannan kaya kamar na gwanjo, kaya ne na izza wanda mutane suka gama amfani da su, ranka ya daɗe, suke so su siyar. In ya siyo sai ya zo ya kawo, yana da mutane wanda suke wawware masa su a musu kuɗi. Saboda haka sai ya dinga siyarwa kan abin da ya ƙware kenan. Wancan hatimi, ranka ya daɗe, da muka taɓa siya daga hannun wancan ɗan kasuwa, an masa kuɗi ba mai yawa ba.
Saboda dai da dama daga cikin ma mutanen da suka duba ba su san darajarsa ba. Mahaifiyata ta siya saboda dai tana ji a jikinta kamar hatimin na daban ne, duk da yake cewa ta kasa ganin yadda za ta yi amfani da shi. To, ranka ya daɗe, hatimin da ya daɗe a hannun mahaifiyata. Wata rana ina wasa na yanke, jini na ya ɗisu a kan hatimin. Tun daga nan hatimin ya haske ya ɓace ya shiga jikina. To dai ranka ya daɗe, daga nan yanayin al'amura na neman izzata ya canja. Na samu ƙarin ƙwazo sama da a da. Ranka ya daɗe. Kusan ko yaya in dai akwai sinadari a waje na ɗan shiga halwar izza, ina samu na ƙara ƙarfin izzata. Kuma ranka ya daɗe, ban sani ba ko wancan hatimin ne. Yanayin yadda izzata take gyara jikina ta ƙara masa ƙarfi ya bambanta da na sauran mutane. Wannan ranka ya daɗe shi kaɗai ne abin da na sani. Kuma daga baya bayan shuɗewar shekaru mahaifiyata ta rasu, shi ma wancan ɗan kasuwar ya rasu. ‘Ya'yansa suka gaje dukiyar suka rarraba. Ka san yanayi na magada ranka ya daɗe, duk suka lalata dukiya. Kuma daga ƙarshe dai dole sai da na shiga na fita daga gida domin neman hanyoyi da zan ƙara ƙarfin izzata. Ranka ya daɗe, wannan shi ne kaɗai abin da na sani. Yarima Abali ya yi shiru cikin haɗe gira. Kusan tabbas ɗin kamar yadda Nura Bayajidda ya yi tunani, yana da fasaha ba ɗaya ba ba biyu ba, kusan fasahohi biyar ne da shi wanda zarar aka yi ƙarya zai ji. Kuma a dukkanin bayanin nan da Nura Bayajiddan ya masa bai ji ƙarya ba ko guda ɗaya. Saboda haka dai ya yarda da abin da Nuran ya faɗa. Ire-iren waɗannan hatimai ba abin mamaki ba ne, wani lokacin ma wani tsohon ma'aboci izzan ne zai rubuta su kawai ya sake su a kasuwa, wani lokacin kuma irin ɓoyayyun ma'abota izzan nan ne wanda ma aka manta da labarinsu, wanda suke ɓoye a cikin kogo za su mutu a cikin halwa. Ai ba abin mamaki ba ne don ma'aboci izza ya mutu yana halwar izza. Da dama za ka samu cewa sun zo ƙarshen rayuwarsu, ko dai su wuce mataki na gaba su samu ƙarin izza da za su ci gaba da rayuwa ko kuma su mutu. Ire-iren wannan ma'abota izza da dama suna mutuwa a cikin kogo. Yawanci 'yan kasuwa da suke zuwa yawo ko kuma ma'abota izza su ne suke gano gawawwakin waɗannan ma'abota izza. A cikin jakar tsafinsu a nan ake samo ire-iren waɗannan hatimai. Kuma tabbas ba abin mamaki ba ne don ɗan kasuwa wanda yake harkar jabun kayayyaki da kuma gwanjo ya samu ire-iren waɗannan hatimai. A sau da dama za ka samu hatimi yana da babbar daraja mai yawan gaske. Wataƙila ma hatimin shi ne ya gina wannan ma'aboci izzar, to amma kuma a irin wannan sashi sai a kasa gane darajar wannan hatimi. Saboda waɗannan dalilai za ka samu cewa hatimi da ya kamata a ce darajarsa ba za ta ƙiyastu ba an siyar da shi bisa kuɗi ƙalilan. Sai ka ga hatimin ya faɗa hannun wani ƙaramin ma'aboci izza, idan mutum yana da sa'a sai ka ga darajarsa ta ɗagu irin ta Nura Bayajidda. Saboda haka dai shi kansa labarin babu wani abun kokwanto ko kuma zargi a ciki. Sannan kuma daga cikin fasahohin da suke nuna masa mutum ko gaskiya ya faɗa ko ƙarya, babu wacce ta ce ƙarya Nura Bayajidda ya masa. Shi kuwa Nura Bayajidda zuciyarsa bugawa take, kasancewar da labarin da ya faɗa gaskiya ne, to amma a zahiri ko kaɗan ba wannan ne dalilin da ya sa jikinsa yake da tauri ba. Kusan tun daga lokacin da aka haife shi yana ma daga dalilan da suka sa suka baro gida. Shi shi kaɗai ne mutumin da iyakacin saninsa a duk mutanen da ya taso ya gani wanda yake iya zuƙa izza zuwa cikin tsokokin jikinsa da hanyar jijiyoyin jininsa. Ai amfanin tsarin ruhi shi ne ya adana izzar ma'aboci izza. Mutum gama gari jikinsa baya iya ɗaukar izza. Saboda haka dole sai dai wannan izza a tara ta a cikin tsarin ruhi. To amma shi an haife shi da wani irin jiki, ba shi da masaniya, kuma mahaifiyarsa ta mutu bata bayyana masa ba ko wannan jikin yana da alaƙa da gidan Bayajidda ko kuma ba shi da shi. Amma dai yanayin jikinsa yana ba shi dama ya zuƙi izza cikin jikinsa. Kuma duk lokacin da ya zuƙi izzan nan a hankali a hankali tana narkewa, jikinsa yana ƙara ƙarfi da tauri. A halin yanzu jikinsa kusan ya fi ƙarfe tauri da inganci. Kusan za ka iya cewa ko zama ya tanƙwashe ƙafa ya rufe ido yana bacci, Mutumin da yanzu ya shiga matakin deba ba zai iya cutar da shi ba ko da ya yi amfani da fasaha. To amma kuma wannan wani sirri ne wanda ba zai iya bayyana shi ba. Mahaifiyarsa ta jaddada masa ba sau ɗaya ba, ba sau 10 ba, ba sau 100 ba. Kada ya sake ya bayyana wa wani wannan.